Madalla, har yanzu dai muna cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye ne, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja a yau safe Alhamis. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke zuwa ɗaya bayan ɗaya.
Zan ɗan ƙara ma.
Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga shirinmu na gaba, wato tattaunawa da bako kenan. Kamar yadda kuke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso. To, barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da dawowa. To a yau, kamar yadda sanarwa ta gabata, muna tare da babban ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, manomi, wanda muke cewa koyaushe yana da takalma har guda uku, wanda kuma ya taɓa shigowa cikin wannan zaure mun tattauna da shi. A yau ma mun sake samun nasarar wato sake dawo da shi a wannan zaure tare da mu da ku kai tsaye, wato Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki. Allah bai barka da zuwa cikin wannan shirin.
Barka ka dai, Malam Umar.
Barka da zuwa.
To madalla.
Barka ka dai, Malama Fatima.
Yawa sannu. Yawa, so kai yanzu za a ce ba bako ne da sosai da sosai watan da ka taba shigowa cikin shirin. To a matsayinka na jigo a cikin wannan jam'iyya ta APC, a jiya matakin da ita uwar jam'iyya ta ɗauka ya tada ƙura, an yi ta samun maganganu, zantuka masu cin karo da juna. Wasu na goyon bayan matakin da aka ɗauka na sanya wa wannan kuɗin fom na takarar shugaban ƙasa da ma dai duka matakan takara ɗin har zuwa ƙasa. Wasu kuma suna ganin cewa hakan da aka yi shine daidai saboda a tantance, wato a hana kowane irin tarkace ya shigo cikin takara. Amma wasu na ganin cewa an tsananta. Me ra'ayinka akan wannan?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A Hausa na cewa in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sau.
Mabi sau. Eh, ƙwarai.
Na ɗaya dai, ina jin hali wanda muke ciki a ƙasar nan, muna da buƙata halin da ake yanzu mu samu mutane wato sahihi, wato mutane nagari wanda za su tsaya takara, kuma in sun tsaya takara suka ci kuma su yi ma jama'a aiki, su yi ma jama'a adalci ƙasar nan, saboda rashin adalci mun ga abubuwa da ya haifa da yawa waɗanda ba su da kyau. Wato ni a kasan yadda al'amari yake, wani ɓangare sai ka ga in ka ciza naka hura.
Haka ne.
Amma in mun duba yadda muka hito ita jam'iyyar da kuma ainihin shugabanmu gabaki ɗaya, mai girma Janar Muhammadu Buhari, da yake kahin ya zo takara, ai lokacin da aka sa kuɗin fom, ai mutane ma suka taru saboda ƙaunar shi suka biya kuɗin fom ɗin. Ni ban so kuɗin fom ya yi tsada ba. Dalili na kuma, akwai mutane da yawa suna son su yi takara, sun cancanta, sun dace, mutane ne na gari, amma ba su da ƙarfi.
Amma ba su da ƙarfi.
To idan ka zo ka ce ka sa kuɗin da suka wuce wuri, to ire-iren su ba za mu same su ba.
Haka ne.
To da an sassauta domin a samu nagari sun shigo. Amma yanzu in ka diba yanzu, mu fara da ɗan majalisar jiha, shi da yake shine mataki na ƙarshe na ƙasa, kuma nan matasa suke, nan talakawa suke, nan kuma ake so a fara ɗora mutane na gari.
Na'am. Na ƙarshe, eh, haka lalle. Lalle kuwa.
Haka.
To in ka zo yanzu ka ce matashi yana son takara ya biya miliyan 2, da yawan matasa waɗannan kuɗin sai dai in wani mai gidansu zai saya musu fom. To daga nan an fara samun Eh, sai an koma siyasar ubangida, kuma daga nan an fara samun matsala, don ita ta kawo duk abubuwan da ake ciki.
An koma kuma siyasar Ubangida.
Da yake uwar jam'iyya ta riga ta yanke hukunci a da, ai sani na saboda a samu abubuwa su kyautu, akan ce mata ma an zo su biya rabi, waɗanda suke da yan lalurori na ƙasa su kuma su dan su kuma amma ba su kyauta.
Mm, haka ne. Eh, sosai.
Don ko cikinsu ana su ma matan akwai rauni, bayan haka akwai kuma waɗanda suna iya shugabanci ko don adalci da sauransu. To amma dai yanzu da yake an sa kuɗin fom ɗin nan miliyan 2 a jiha, in ka zo kuma maganan shi kai ne ɗan takarar gwamna a jiha, akwai mutane na gari waɗanda suna nan sun ritaya, sun gama aiki, kuma wasu saboda kirki ba su aje komi ba, kuma suna son su shigo siyasa.
Eh, haka ne. Na'am. Eh.
To.
Irin su ya za su yi su biya waɗannan miliyan kusan 50.
50?
Sai kaga daga nan kuma sai wanda yake da ƙarfi ko wanda ya sata ya aje. So da yake dai uwar jam'iyya tana cewa don a rairaye misali, amma duk da haka da an rage kuɗin, ai ko wurin zaɓen 'yan takara tun daga mataki na farko har zuwa na biyu, mutane sun san nagari. In an zo, in an ma sai fom ɗin, su shugabanni inda gaske za su tsaya tsakaninsu da Allah. Wani kamar gwamna ai jiha ce, inda ya aiki an sani. In barawo ne wanda ya saci kuɗin al'umma an sani. In mutumin kirki, za ka ji mutane sun ce a wannan kamata ma ya taimake shi saboda inda ya aiki ya taimaki al'umma. So hi sabilillahi, wannan kuɗin ya yi yawa ga ainihin muna duban halin tattalin matsayin yadda ƙasar take yanzu da kuma neman yadda muke neman a samu mutane nagari su zo su shiga siyasa kuma su yi takara har su ci zaɓe don su gyara saitin da muke ciki na matsaloli da suka yi mana yawa a cikin ƙasar nan. In ka dubi yadda al'amura suke tafiya yanzu, na ɗai ita siyasa idan an samu matasa sun shigo da yawa, mun rage wani aiki, don suna nan zuwa ba su da aikin yi. Wani ya je ya yi karatun masters, wani ya gama digiri, wani ya gama, ga sunan dai zube, kuma wasu sun cancanta, wasu kuma suna ganin rashin ba su da hali, ba su iya shigowa, ba su iya ba da tasu gudunmawa. Ta wannan kuɗin gaskiya hisbillah, in mun dubi yadda ƙasar nan take ciki da neman yadda muke son a gyara ƙasar nan da yadda matsalar tsada, sai ka ga yanzu ai da yawan sirrin da ake samu ana cewa akwai 'yan ba da sirri na ɓannan nan da ake na ɗaukan mutane da sauran kidnapping ɗin da ake na mutane. Ai ɗauka, ai duk wanda yake da abin yi bai tunanin da ya shigo ya ɗauki al'umma ko kuma ya ba da sirrin a cuta ma wani. To duk irin wayannan abubuwan aka rage su, kuma ganin ana ɗauko mutane na gari, wani in ya je aikin gwamnati ba zai ƙoƙari ya sata ba, zai ƙoƙari ya zama ya kamanta domin irin ana irin wannan sakayya.
To amma Dan Maliki, tun da wannan jam'iyya ta APC taku ba ita ce kaɗai jam'iyyar siyasa a Najeriya ba, ba zai ku zama a wato rashin dabara ba idan wata jam'iyya ita ta sassauƙa, an mutanen kirki kamar yadda ka faɗa da yawa sun shigo sun sayi fam a can, anya ko mutane ba za su karkata zuwa wani
Da yawan mutane za su karkata inda an musu nasifa insha Allah. Saboda me? Saboda ka zo inda kake ganin kana son jam'iyya din, kuma an sa kuɗin da baka iya biya. Akwai jam'iyyar da ta yi dan sauƙi, ta sauƙaƙa, kuma can kana ganin kana da halin kuɗin da zaka iya biya ka shiga takara. Da yawa mutane za su shiga takara gaskiya. Wannan ko shakka babu za a same shi ga wasu wurare, saboda an dan fara samun dan canjin siyasa bisa ga da. Da mutane kaga sai su riƙe jam'iyya, ko kuma a ce ai jam'iyya wannan ta gwamnati ce da sauransu, za su riƙe a kai. Da yawan mutane yanzu wasu za ka ga ai ba wai jam'iyyar gwamnati ta dame su ba, kawai ya je za a samu mafita.
To amma a lokacin da mutane ke kokawa bisa ga wannan tsadan fam da ita wannan jam'iyya ta APC ta fi da, a daidai lokacin kuma ake yaba mata, musamman wannan majalisa na koli da ya zauna a jiya, wanda ya ce ai ya ma yanke hukuncin cewa wannan karan za a yi zaɓe ne ta yadda kowa zai gwada kwanjinsa da cancantarsa, wato abin da ake cewa yar tinke, shi za su yi a zaɓen fidda gwani. Wannan za a ce mataki ne da aka jima ana maraba da shi.
Gaskiya kamar yadda na ce, an bi ta ɓarawo a bi Ta mabi sau.
ta mabi sau.
Nan kuma jam'iyyar APC ta yi rawar gani saboda wannan batun zaɓe na kai tsaye wanda muka so tuntuni. Ni na sha magana kai, saboda shi ma na ɗauki in Allah ya so zai rage 'yan takara miyagu. Dalili kuwa, an ce wato karkare duk wanda yake ɗan jam'iyya zai fito ya zaɓi mutane. To wannan ita uwar jam'iyyar ta kawo muna wani sauƙi da kuma ta rage wani kacce na ce da yawan wasu akan delegate sun yi niyyar su bar jam'iyya. Dalili, delegate ɗin nan da aka sa yawanci na wurare 'Yan amshin shata ne, je ka na yi ka ne, ɗauki ɗora da an ce ga abin da za su yi ba musu za su yi ba. Amma yanzu ba za ka iya taruwa ka ce mu members na jam'iyya muna da yancin zaɓe, ka tara mu gaba ɗaya ka ce mu zaɓe wani, ba ka isa ba. To wannan uwar jam'iyya kuma wannan abun da aka so ne shi kai ne shugaban ƙasa aka tura mai bill wancan aka tura shi ya sa hannu.
Dokar zaɓe.
Eh, dokar zaɓe bai sa hannu ba. Da yawa mun yi maganganu ba mu ji daɗi ba. To da yake ita wajen jam'iyyar dama haƙƙinta ne, kuma Allah ya sa ta kawo a yi wannan. To ina jinjina ma wannan hukunci da uwar jam'iyya ta yi a yanzu, domin zai kawo ma ita jam'iyyar sauƙin waɗanda za su fita su koma wata jam'iyya. In ka ga yanzu dai mutum ya ce zai bar jam'iyya zai koma wata, to dama baya da farin jinin al'umma. Amma yanzu duk wanda yake da farin jinin al'umma a yankin su, tun daga mazaɓin mataki na ɗan majalisar jiha, ya zo ga shi kan shi gwamna, ya zo ga sanata, ya zo ga ɗan majalisar tarayya, to da izinin Allah wannan matakin da uwar jam'iyya ta yi, kuma na tabbatar da yanzu ita uwar jam'iyyar ta ɗauko wani mataki na gyara, saboda mutane da yawa za su jinjina mata akan wannan.
To dama shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da uzuri da dalilansa cewa yana gudun ya tsaida ko ya yanke hukunci akan ya zama doka nan gaba dokar ta cutar da al'umma. Amma duk jam'iyyar da ta ga za ta iya, to akwai buƙatar ta je ta yi, kamar abu ne na cikin gida in kuka ga maslahar jam'iyyar ku. To wannan dai kamar hasashen nasa ya tabbata kenan. Amma me illar da za a ce nan gaba ana tsoron dokar ta zama matsala cikin al'umma?
To wallahi ban san, ka san shi shugaba kuma wanda Allah ya ɗora wa nauyin ƙasa, kila yana da nashi masaniya wadda kai ba za ka iya saninta ba. Yana yawa yana da dalilin shi. Kuma alhamdulillah da yake ya yi gudun wannan, to ita jam'iyyar da take ita kawo maslaha da kanta. To duk jam'i kuma kaga ai an huta. In akwai jam'iyyar da take ganin cewa ita wannan bai dace da ita ba, tabbashi zai fi. Amma mu dai shugabanni na jam'iyya a APC, bisa abin da muka ga zaɓuka da aka yi na delegate da ya kawo ta da ƙura, ya kawo saura kaɗan ya wace jam'iyyar, to wannan ya sa shi shugaban da makaraban shi da suka yi wannan tunani, to zai ɗinke jam'iyya ƙwarai da gaske. Musamman zan gama da kafin ma a zo wannan zaɓe na primary, kafin a zo wannan firamare na shugabancin da za a tsaye da shugaban ƙasa da gwamna da sauransu, ina mai gaya ma da yawan 'yan jam'iyya, shugabanni a jam'iyyar APC sun yi niyyar barinta su koma wata jam'iyya. Amma ka bari ka gani yanzu da yawan wasu za su ɗinke su dawo. Kamar yanzu misali abin da ya faru a Zamfara, ai na tabbatar da shi Abdulaziz in dai bai yi declare ne ya tabbata zai dawo cikin jam'iyyar, saboda ai a Zamfara yana da jama'a.
Ai bai ma fito ya yi dai.
Ko bai hito ya faɗa ba, to insha Allah za ka ga sun da, saboda duk abin da ya dami kowa shine kai kana gwamna ka sa delegate, delegate ɗin nan kai suke jin maganar ka. In kare kace zai zaɓa, shi za zaɓa. To wannan shi ɓata tafiya din. Amma yanzu kamar yadda nake cewa, za ka ga yanzu a Kebbi muna da mazaɓa 2,225 mazaɓu kawai, muna da local government 21. Za ka ga muna da yawan unit, a ce waɗannan za su taru su zaɓi ainihin wanda zai shugabanci. Ai da izinin Allah da mu da jama'a za mu yi kamfen a zaɓi mutanen kirki waɗanda muka san ba barayi ba ne, za su ima. Kuma yanzu ba zan ma nuna, zan tabbatar maka da wani abu, sai ka ga yanzu da izinin Allah gwamna na sama an ka da shi.
To
Saboda dalili shine in ka yi aiki mutane za su sake mai da kai, in ba ka yi aiki ba mutane za su yi waje da kai.
Ko da kana da sauran wa'adi.
Ko kana da sauran wa'adi.
Wani zai iya
Eh, saboda ai ma mutane suna wani zai tsaya ta za ga ko mutane da yawa yanzu za su hito su yi takara da gwamna da ke sama, shin da ba delegate za su zaɓe ba, jama'a za su zaɓe shi gai nemi al'umma, kuma al'umma da izinin Allah za su jawo mashi ƙuri'a.
To amma siyasa za ta canza ko in aka kai
Insha Allah za ta canza. Ai wannan shi yasa kaga da mun ce a yi zaɓen nan malam bayan malam, hajiya bayan hajiya, ba zan ce kato bayan kato. Mun so a yi wannan zaɓen haka saboda dalilin mun san shi zai kawo gyara a cikin yadda muka ga su delegate suna ta yadda abin nan. Alhamdulillah, ai kaga delegate din zaɓen da muka yi na wannan karo na APC na ƙasa, ai delegate ba su hito suna murna ba, domin ba a yi sayan delegate din ba. Shi ma kai ne shugaban ƙasa ya wannan tunani da ya yi ƙoƙarin aka hana ma da yawan mutane takara, kuma aka hana a zo a sayi delegate. To tun daga nan muka fara ganin cewa insha Allahu tafiya din za ta yi ta ɗau layi insha Allahu mai kyau.
To ka fito, Dan Maliki, daga yankin arewa maso yamma, inda rigingimun siyasa ɗin nan fa suka fi kamari kusan fiye da kowane yanki. In ka ɗauki jihar ka ta Kebbi, akwai wannan wato tsamin dangantaka tsakanin gwamna da kuma Adamu Aliero. In ka je jihar Kano, ga matsala tsakanin su ɓangaren Malam Shekarau da Gwamna Ganduje. A jihar Zamfara, kamar misalin da ka kawo, har ma a jihohi kamar irin Gombe da sauransu. Akwai alamun wannan tsarin, sabon tsari na shugabancin Sanata Abdullahi Adamu, zai iya ɗinke wannan barakan adawa yadda ake?
To da izinin Allah zai rage. Dalili cin da na ga an fara dama an ce safiyar Juma'a da za ta yi kyau. Wasu sun ce tun Laraba, su ma sun ce tun Asabar ka iya ganin an bi layi. So ni zan ce kaman wannan abun da aka muka fara gani na hukuncin da ko kuma zama na farko da ita uwar jam'iyya ta yi a jiya, kuma ta kawo wani tsarin da jama'a da yawa suna son shi, zai rage. Na farko dai za ka ga su gwamnonin yanzu da izinin Allah za su shiga taitayinsu, kuma na biyu za su nemi su sulhunta da al'umma, saboda da suna son abin da suka zaton an yi zaton wuta a makera, sai aka same ta a masaka. A wannan ya nuna cewa shi Sanata Abdullahi Adamu ya lalle ya zama ya nuna ya zagaya Najeriya, kuma a cikin APC ya ga rikitan da ke cikin APC, kuma ya wannan kamar ya soma warware bakin zare. To saboda haka zai rage rigingimu ƙwarai da gaske. Da yawan mutane, kamar da faɗa ɗazu, da yawa ba za su yi ta da cikin jam'iyya ba yanzu saboda wannan hukuncin da ita uwar jam'iyya.
To ana raɗe raɗin da kamar a jihar Kebbi ɗin akwai wannan Sanata Abdullahi Adamu, wanda a Sanata Adamu Aliero, wanda kusan za a iya cewa shine uban jam'iyyar ma a jihar, amma kusan ba a yi da shi a gefe ɗaya, ana ma raɗe raɗin zai fice daga jam'iyyar. Kai ya kake kallon matsayinsa a yanzu da kuma abin da ake hasashen zai iya faruwa nan gaba?
Wannan abin da ya faru yanzu ko ya faru jiya, da izinin Allah, dama dai bai fita ba, yaran shi ne da yawa aka ce sun bar jam'iyya. Kuma abin da mutane ba san shi, Alhaji Sanata Muhammadu Adamu Aliero, maganar da ake na za a bar, za a yi wannan tahiyar da ake ba daidai take ba, ba shi kaɗai ba ne. Bayan shi Muhammadu Adamu Aliero akwai sanata leader na Senate, wato Dr. Yahaya Abdullahi. Dr. Yahaya Abdullahi suna tare da shi. Bayan shi akwai jigogi da yawa a cikin jam'iyya bayan Sanata Muhammadu Adamu Aliero waɗanda hukuncin da ake a da bai musu daɗi ba. Saboda haka, amma kamar da nake cewa, hukuncin kuma da bai musu daɗi ba, dalilin shi shine an zo an cicire duk yawancin delegate waɗanda aka hito da su ga APC ɗin tuntuni, an zo an sun dasa nasu. To wannan abun ya sa da yawan mutane zamani suke cikin jam'iyya suna jiran su ga abin da za a yi, kuma neman a gyara aka so a yi. To yanzu kamar yadda nake cewa, gyaran da izinin Allah ya zo, ni na tabbatar da in Allah yadda Sanata Muhammadu Adamu Aliero da shi da Senate leader, dama shi ya yi magana ba zai bar jam'iyya ba, zai tsaya, kuma dama yana da uzurin zai takarar gwamna da shi da sauran wanda za su hito takara. To ina ganin insha Allah duk wanda zai hito takara yanzu Cin da ba zuwa zai ya kwanta ya ce sai gwamna ya bashi ba, shi zai nema ga al'umma. To da yawan mutane za su tsaya cikin jam'iyyar APC insha Allah.
To akwai wata ɗabi'a ta butulcin siyasa da wasu suke korafi a kai, amma kafin mu shiga wannan ɓangare ɗin, bari mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga nan.
To har yanzu dai muna cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye ne, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. A ɗan dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To madalla, barkamu da dawowa cikin shirin, kuma muna fatan da kuna biye da mu a yau safe Alhamis, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. To barkamu da dawowa.
Barkamu da dawowa. Allah, barkamu da dawowa. Madalla. To abinda muke kallo, wanda shi ma wata matsala ce da take ƙara nakasa tafiyar siyasa, wannan kamar bulaliya ce ga kusan mafi yawan 'yan siyasa a yau, da ko ita butulcin barin cikin jam'iyya. Wani zaka samu jam'iyyar ta masa riga da wando, ta fidda shi, ya shahara, daga ƙarshe sai an masa wani abu da yake jin ba daidai ba sai ya fice, ko kuma a'a, wani ne ya fito da shi ya yi masa ɗawainiya, amma daga ƙarshe sai a zo a ya kake kallon irin wannan siyasar? In ka kwatanta da kudanci, sai a ga cewa a arewa wannan matsalar tafi tasiri da kaka gida.
To wallahi wannan yana cikin abin da ni yake damuna a siyasa, kuma hankalina ma yana tashi, kuma in na dube shi rayuwa tana ɓaci, kuma in na dube sai in ga kuma a ce ma ya fi ƙarfi a wajenmu a musulunci. Idan ka dubi yau wanda Allah ya sa ya taimake ka, kuma a ce shi za ka zo daga baya kai mabutulci haka cuce shi. In na dubi wurare da yawa yanzu, kusan za ka ga duk rikitan nan da ake, za ka ga yawanci duk irin haka ne. Yanzu bari in ɗauki in ba da ɗan misali, kamar wurare dai da yawa da na ga irin wannan an yi shi a jihar Kebbi, ba a kwashe lafiya ba. An zo a Sokoto haka, an zo Kano, An zo Zamfara.
Zamfara.
Yanzu kamar abin da ke faruwa Bauchi, waye Gombe misali. Yanzu a ce ko dai ba a gaya maka ba, aka ce wannan mutum ya shekara 8 ne maka gwamna, waye kwamishina na kuɗi.
Kwamishinan ma na kuɗi.
Ko kwamishina na kuɗi, kaga dai ai iyaka yadda kenan. A ce wai yau mutumin nan shi ake ta rikici ana jayayya tsakanin shi da wannan, ai ina jin ai kamar ɗa da uba ne, a ce ɗa da shi da uba suna faɗa, ai bai yi ba. So ni dai ina roƙo ga ainihin shugabanni, ko na yanzu ko na gaba, da yake yanzu ga wata nan wadda nake gani kusan za ta ɓullo kai ko ta ɓullo kai.
Wata fitinar.
Wata fitina ko ta ɓullo kai, ita ma ta shahi ƙasa, kamar yanzu shi mataimakin shugaban ƙasa da Bola Ahmed, shugaban jigo na APC.
ubangidansa Jagora.
A ce da ko dai mutum bai sani ba ya san shi. Ni gaskiya wannan ina faɗi ne, ban da ɗan takara, ban da ɗan takara cikin su. Amma ina faɗa ne.
Ra'ayinka ne.
Ra'ayina ne, kuma a zamana a cikin jam'iyyar APC. Yanzu mataimakin shugaban ƙasa ya fito zai yi takara. Bola Ahmed Tinubu ya daɗe da declare na cewa zai takara, kuma inda aka hito kowa ya san cewa shi Bola Ahmed Tinubu shi ya kawo vice president, shi ya kawo shi.
Shi ya kawo shi.
Domin dalilin ba a so a yi Muslim Muslim ticket ba.
Haka ne.
To cin da har ya hito, ni tunane na da a ce shi Bola Ahmed Tinubu yana ganin bai iya takara ko yana ganin akwai wani dalili, ni tunane na cin da shi har ya jawo shi ba da shi vice president, to kuma yana iya jawo shi ba da shi har yanzu ce shi ga dan takarar shi ko ya taimake shi. To amma sai aka ce dukansu za su yi takara. Duk dai irin wannan, kaga in ka dibi tsari ne na siyasa a butulci. Ni shi yasa nikan gode ma gidan soja ko kuma Wurare wasu kamar ina zan kwatanta da su idan aka ce ko a ce ko a ce
Ai wasu na ganin ma gidan sojan ne kaɗai suka rage da tarbiyya.
gidan sojan kaɗai ya rage ko? To ina ganin akwai mutuntawa a gidan soja. Idan aka ce yau kai kana ma general, wannan yana kanar, in ya zo ko wurin zama akwai, ba za ku zauna wuri guda ba. Sannan in yi magana, yes za ka ce, ko da ma bata dace ba, kana rage, kana raga mishi akan akan abin nan.
Haka ne.
To amma sai zama gidan siyasa mu mutu ba haka ba ne. To amma ni ina roƙo ga 'yan siyasa waɗanda za su zo yanzu, saboda kamar yadda Allah ya ce, duk yadda ka so ka kai ga wani abu, wani zai iya zama, Allah zai iya sa shi wani ya zama sanadi. To akan wannan sanadin nake son in roƙi al'umma, don Allah don annabi, mu 'yan siyasa mu daina a rage butulci.
Haka ne.
Idan mutum ya maka giyar mulki ta daina jan mutane.
Lallai.
Me giyar mulki? Ita ce in ka zama wani abu, kowa baya da girma gare ka. Amma in ka sauka za ka gane akwai masu girma, amma sai ka sauka. Lokacin da ya kamata kai ma mutane mutunci, ba ka mutunta su. To ya kamata 'yan siyasa mu dawo daga wannan rakiyar wannan tafiya, mu dawo mu mutunta mutanen da suka mutunta mu, domin in ana mutuncin to in sha Allah komi zai tafi daidai. Amma rashin bultucin nan da ake yi, kaga da uba da ɗa, domin wanda ya zo ya assasa ka, Allah ya za ka zama wani abu, ya zama ubanka. To ya kamata wannan a ce akwai wannan girmamawa.
Eh, wasu na kallon cewa ai da yana so na, yanzu na fahimci cewa ma ya daina so na, don haka ni ma bari in ɗauki, zai zama uzuri ga wanda.
To ai Malam Umar, sai mu koma ga ayat Qur'ani ko hadisi wanda Allah ya ce ko mata kake da ita, idan ta saba maka, ka dibi mai taimaka baya, akwai alherin taimaka baya akan alherin na baya, sai ka tuna shi ka raga mata.
No. Eh, lalle kuwa, lalle, lalle kuwa, lalle kuwa.
To shi ya kamata mu ma mu tuna. Ai in mutum ya zo ya maka riga da wando, ya ɗauko ka ya nuna ma duniya ka zama wani abu, ai abin da muka so wallahi, kaman kaga ina girmama mutanen Kano, Kanawa ina girmama su.
Na'am, to.
Dalili, in an ce maka wannan mai gidanka ne, ko jari ya baka, ko ka zauna bayan shi kayi kasuwanci, wallahi ko ka yi Dangote kuɗi, an ka ce ga mai gawa ne, wallahi za ka ga mutane da sun durkusa sun gaida su.
To. To, to, to,
Kuma za ka ga wajen shugabanci girmamawa kamar wa da ƙane ko uba da ɗa, za ka ga akwai ladabi wannan na girmamawa.
To.
Amma sauran wasu wurare sai ka ga cewa ai wannan da ka zama wani abu, za ka ƙoƙarin ma ka ce cuta mu ma wanda ya maka alheri za ka yi. Wannan ba tsabi'a bai kyau bace. Ina fatar 'yan siyasa waɗanda ke da irin wannan, da Allah su dinga girmama ainihin mutanen da suka mutunta su, domin in suka yi wannan su ma Allah zai mutunta su, sun bi shari'a.
Na'am. To ɗan Maliki, a ƙarshe, duk da cewa kai ba lauya ba ne, amma menene ra'ayinka akan ita wannan tirka-tirkar wannan dokar zaɓe ta ajiye mukami a tafi, wato in kana buƙatar ka nemi takara to ka ajiye mukamin da aka yi maka na siyasa ka tafi, wanda har yanzu kan mutane ya rabu, har su lauyoyin ma da masu shari'a kansu ya rabu, lokacin da wata kotu ta ba da wato fassara na cewa lalle wannan doka bata dace ba, yayin da kuma waɗansu tuni sun fara ajiye mukamansu suna tafiya neman wato kujera. Me kake ganin zai iya kaiwa ya komo a irin wannan wato sarƙaƙiya da mutane suka samu kansu a ciki?
Wato Malam Umar, wannan sarƙaƙiya da mutane suka sa kansu sun sa ne kawai.
To, da gangan.
Wannan doka tana da kyau.
Eh.
Wato dalili na shine mutane da yawa suna son, wato ƙasar nan tana son gyara, amma kuma akwai waɗanda ba su a gyara ta. Dalilin kawo wannan doka shine kai kana kan mulki, ga wani ya cancanta ba ya da mulki ko ba ya da ƙarfi, kuma kun ce kuna neman abu ɗaya.
Lallai kuwa.
Ga yadda ƙasar nan take har yanzu, ba ƙasashe ne inda ake iya nuna ma ko kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ko kana minista ko kana adalci.
Eh, adalci.
To shi yasa aka yi tunanin a kawo wannan doka domin ku zama ɗai.
To.
In ku zama ɗai ku nemi abu, to za a ga nan za a tantance, a rairaye, a hidda gurori, a ɗauki mutumin kirki.
Lallai.
Amma yadda ƙasar nan tamu ta lalace, da an cewa ne yau shina kaza, Sai ka ga mutane sun runtuma sun je sun haɗa ga mutumin ƙwarai sun bar shi. Don wannan doka ta kana son ka yi takara, ka sauka daga kan mukamin da za ka iya amfani da shi ka cuta ma al'umma, ya yi daidai. Wannan da kake ganin mutane suna son su kawo, ana son a ci gaba da ƙarfa ƙarfa ne don a ci gaba da ɗauki ɗora mutane akan waɗanda ba su dace ba. Amma ana son a samu mutane da suka dace, kowa ya sauka, ka zo ka gwada farin jininka. In ka yi abin ƙwarai, mutane su zaɓe ka. In ba ka yi abin ƙwarai ba, mutane su yadda kai. Gobe kai da kanka an ka hau mulkin, za ka zo kai ma al'umma aikin da ya dace.
Na'am. Wasu ma na ganin kamar har da ma haɗama a ce kana riƙe da wannan kuma kana hankoron wancan kuma duka kai dai ba kamar kai kaɗai ne kawai.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Eh, kamar kai kaɗai kuma al'umma. Kuma kaga wannan in ka duba, Malam Umar, duk shekawo ƙasar yanzu ba mu zauna lafiya. Wannan kashe-kashe da ake na mutane da ɗauke-ɗauken mutane da wannan a baza abun nan ga al'umma. In yau wannan abu yana gidan wani, kai ka zo ka samu, gobe wani shi kuma ya je ya samu.
Ya samu.
So ai sai ka ga an zauna lafiya.
Za a zauna lafiya. Eh.
Amma ka riƙe abu gigigi, abu kaman gado, so kaga bai yi ba.
Gado.
So wannan ina ganin gaskiya ni wannan dokar ban ga wani rigima cikin ta ba. Ni ina ganin ina ɗaya daga cikin waɗanda ne jinjina masu waɗanda suka tunano da wannan dokar don a rage. In ba ka duba ƙasar nan an daɗe, wato abubuwa sun lalace kuma ana son gyara. To shi kuma gyara dole sai ya yi ma wasu ciwo sannan zai zamno.
Eh. No.
Eh.
Haka ne.
To a cikin minti ɗaya, ban sani ba ko akwai abin da za ka ce game da ita jam'iyyar adawa ta PDP, wanda muna ta magana APC ne akan maganar wannan zaɓe na tinke, su kuma yayin da suke ta tunanin cewa watakila dai sasancin ne daga ƙarshe za a yi wajen fidda shugaban ƙasa, tunda su ma a sarƙaƙiyar ta riga ta yi nisa a ciki. Ya ka kalli tsarin nasu da wannan tsarin naku?
Ai ni in suna in ni kaman in za su bi shawara, da sun ɗauki duk layi, da don an ɗauki layi ɗaya, domin ai da PDP da APC duk dai jam'iyyar ne wanda muke so kawo mana sahihan mutane ga mulki.
Eh. Mm.
Saboda misali yanzu an zo an zaɓe ka, ka zama shugaban ƙasa. Ai in ka zama shugaban ƙasa ba 'yan APC kawai za ka yi ma aiki ba, duk ƙasa za ka yi ma aiki.
Mm. Duk ƙasa ne ƙwarai kuwa.
To haka in ina jin abin da APC ta yi, da PDP ma ta zo ita kanta, domin mu dai a dai rage bara gurbi a cikin tafiya, ita ma da ta zo ta bi sahu an tafi an zaɓi su ba da dama a yi tike a zaɓi mutane.
Mm. Mm. A yi wannan 'yar tinke.
Wannan maslaha da ake babban matsalar ta yanzu, maslaha zan gaya maka, da yawa ana cewa maslaha ne amma tana da raguwa.
Na'am.
Don abin da aka sani da maslaha, idan ka zo ka ce zan tsaya takara, kun kai misali kuna da yawa, to kahin a kai ga hukuncin wani an kasa sai an tara ku, an ji dalilanku, an roƙe ku, kuma kun yadda da wanda za a sa, eh, kun yadda da shi yana iyawa ko ya hi ku cancanta.
Mm. Ah, lalle, eh, lalle. Eh. To, kafin a fito ga jama'a bai.
To amma za ka kahin a togaji, amma za ka ga maslaha kawai an ce an yi maslaha ne, an zo an kira ku an ce a mun tsaye da wani, ku zo ku yi haƙuri.
Ah.
Kaga wannan maslaha ba tana da bambanci da ainihin maslaha da ya kamata.
Ah.
Maslaha ku zama ɗaki guda ga baki ɗaya, shugabannin su tara ku, to da wane da wane da wane za su yi takara, amma mu ga ganin mu muna son ku bar mu wane dan ya hi ku kaza, ya hi ku kaza, ya hi ku kaza, ya hi ku.
Eh. Mm. Ah, a faɗi dalilan.
To ai dalilan da za a sa a bar mishi, to ita ce babban maslaha.
Eh, eh. Ah.
Amma maslaha ana gudun kamar yanzu karfa karfar da wasu shugabanni ke yi, sai an je a ce a zauna a ce mun tsaye da wane, za a ga ko kun so ko ba ku so ba za ku bi wannan maslaha don ba abin da za ku yi. To wannan ba maslaha ba ce.
To, to masha Allah, Dan Maliki, muna godiya ƙwarai da gaske
Na'am.
Madalla.
To masu kallon mu, haka ne.
da wannan lokaci da ka ba mu. Bismillah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Wato Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki, wanda yake ɗan kasuwa, ɗan siyasa, kuma wato manomi, wanda na tabbata yana alfahari da wannan. A madadin wato kafar wannan gudanarwa ta wannan kafa, wato Kaftan TV, muke cewa mu yi lafiya tare da fatan za a sha ruwa lafiya, kuma a tare mu a shirinmu na gaba, wato na gobe a daidai wannan lokaci, don jin mu ɗauke da wani sabon shirin.